Wannan shi ne babban dalilin da ya sanya ake ba wa macijiya ɗan jaririn da mahaifiyarsa ta rasu a dukkanin ƙarshen shekara domin ta sha jininsa. Ku biyo mu a sannu domin ku samu cikakken labarin macijiyar nan mai suna Uwar Jini wadda take a garin Ɗan Shaho. A ƙasan wani tsohon dutse mai baƙi kamar jini da ya bushe, akwai ƙauyen da ake kira da suna Ɗan Shaho. Ƙauye ne da baya bayyana a tsarin taswira, amma duk wanda ya taɓa zuwa can bai taɓa mantawa da daren farko ba a cikin wannan ƙauye, sakamakon zulumin da zai iya fuskanta da tashin hankali ko da a mafarki ne. A Ɗan Shaho ba yunwa ke kashe mutane ba, ba kuma ƙishirwa ba, ba kuma talauci ba, ba kuma tsabar wahala ba. A'a, tsoro ne ke girma a cikin zukatan al'umma kamar amfanin gona, sakamakon wata yarjejeniya da ke tsakanin mutanen ƙauyen da wata aljanar macijiya wadda ake ba ta ɗan ƙaramin jariri duk shekara. Sannan kuma karɓar jaririn yakan iya faɗawa kowane gida. Wannan dalilin ya sanya mutane idan matan suna juna biyu ba su haihu da wuri ba, a ƙarshen shekara suke shiga mugun zulumi. Domin kuwa akwai wata aljana, macijiya ce amma mace ce, ana kiranta Uwar Jini. Ana cewa tana da fuskar mace mai kyau, idanu jajaye kamar wuta, gashinta baƙi mai sheƙi, amma daga ƙasa jikinta maciji ne mai tsayi, mai kauri, mai sanyi kamar ka taɓa ƙanƙara. Duk shekara idan wata ya cika, mutanen Ɗan Shaho dole ne su kai mata marayan jariri guda ɗaya. Ba wai jariri kawai ba, jaririn da bai taɓa shan nonon uwa ba shi ne take da buƙata. Ma'ana maraya mai tsarki wanda bai da laifi. Idan ta sha jininsa, tsofaffin ƙauyen suke faɗin cewa gonaki za su yi albarka, kayan noma su yi kyau, masara, dawa, hatsi, kowane iri ne da ka noma a cikin gonarka sai ka ebi mai tarin yawa, buhuhunan da ba za ka taɓa mantawa da su a tarihinka ba. Amma idan suka ƙi kaiwa ko suka yi jinkiri har lokacin da ya kamata a ba ta wannan jaririn ya wuce, to fa 'ya'yan itatuwa ma ba za su yi albarka ba. Sannan masara za ta bushe kafin ta tsiro, gyaɗa ko da ta fito za ta ruɓe a ƙasa, yayin da shinkafa za ta zama yadda ka san toka, ba za a iya amfanar ta ba, kamar batoyi ya shiga gona ya ƙona ta ƙurmus. Shekara da ta wuce an yi jinkiri ƙwarai da gaske wajen miƙa mata wannan buƙata. Mutane suka ce, ai yanzu lokaci ne da ya kamata mu gwada wani abu, wataƙila ma wannan sharaɗin da iyaye da kakanni suka ba mu, ai kawai tatsuniya ne, hikaya ce, don haka ya kamata mu ɗan jarraba ƙin ba ta jaririnmu domin mu tabbatar da gaskiyar al'amari. Ai kuwa haka aka yi jinkiri aka ƙi ba ta wannan jariri har wata ya zo ya wuce, kimanin wata 1 da mako 2. Ai kuwa sai ruwan sama ya zama yadda ka san toka, in ana ruwa sai kamar toka cikin zubowa daga sama, yayin da ƙasa ta tsage kamar baki mai ƙishirwa. Kana cikin tafiya sai ga wawakeken rami a gabanka, wanda in baka hankali ba za ka iya faɗawa, kuma zurfin shi ya kai zurfin da in ka faɗa ka halaka kenan, ba za a san ta yadda za a ɗauko ka ba. A hannu guda kuma dabbobi suka dinga mutuwa, kuma duk dabbar da ka kalla a bakinta sai ga alamar jini. Sai aka ji sautin macijiya daga can ƙarƙashin ƙasa, kamar tana yin kuka, kuma kamar dariya, kamar tsinuwa, ma'ana wani irin sauti ne wanda ba za a iya bayyana ma me yake faruwa ba. Kawai sai dai mutane sun ɗan shiga ruɗani. A wannan shekarar ne aka zaɓi jaririya mai suna Amina. Ita ko Amina mahaifiyarta ta riga ta rasu ne wajen haihuwa, yayin da uba kuma ya riga ya ɓace a jeji tun wani.
Lokaci da ya je yawon farauta bai ƙara dawowa ba. Ba wanda ya tsaya ya kare wannan marainiya, saboda kowa idonsa ya rufe wajen neman biyan buƙata a hannun macijiya. Daren da aka kai ta, wata ya yi jajawur, iska ta daina busawa a cikin gari. Karnuka dukkanin irin firgitar su suka yi shiru ba tare da iya yin kuka ba ko kuma ma su yi haushi. A cikin kogon dutse, uwar jini ta fito ta ɗauki jaririyar, ta kalle ta, ta yi murmushi, ta yi dariya, ta ce, "Ha ha ha ha." Sai aka ji alamar tsotsar jini tana cu cu cu, yanda ka san kukan da ƙuda yake yi yayin da gizo-gizo ya kama shi a hannu. Ai kuwa washegari gonaki suka fara yin tsiro cikin sauri fiye da kima. Dukkanin abubuwan da aka shuka ganye ya fito ya kore shar. Gonakin da suke da mangwaro, mangwaro ya fito, dabinai ma haka suka fito, goba da dukkanin wani tsiri da ka sani wanda yake a ƙarƙashin ƙasa sai da ya bayyana. A kowace shuka ana ganin alamun ja kamar jini na jariri. Tsofaffi sun ce ba wai albarka ba ce ba, farashin rai ne. Duk lokacin da kuka ga cewa amfanin gona ya fito ya yi yabanya sosai, to lallai wannan macijiya mai suna uwar jini ta riga ta sha jinin jariri. Duk lokacin da ka shuka ta fara bushewa, to an saɓa ƙa'ida, ba a bata ba ne ba. Tun daga wannan rana mutanen Ɗan Shaho sun gane gaskiya guda ɗaya, ta cewa fa ya zama wajibi a dinga neman jariri maraya ana bawa wannan macijiya mai suna uwar jini. Ƙauyen da ke rayuwa da jinin jarirai ba zai taɓa samun zaman lafiya ba. Kuma har yau idan ka ga gona da take da kyau sosai fiye da ƙima a cikinta, to lallai akwai abin tambaya a ɓangaren wannan mai gona. Domin kuwa wasu saboda tsabar son abin duniya har yunƙuri suke yi su lallaɓa su sato jaririn mutane domin su kai a kan kansu, su faɗa wa wannan macijiya mai suna uwar jini cewa su ne suka kawo mata wannan a matsayin bonus, domin gonarsu ta yi albarka ta yi yabanya. Wannan shi ne ƙarshen labarinmu akan wannan macijiya mai suna uwar jini daga wani ƙauye mai suna ƙauyen Ɗan Shaho, inda suka ɗauki rayukan jarirai a banza ba tare da martaba shi ba da ba shi daraja ba. Mun gode da kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci.